An kammala taron shugabannin ƙasashen AES karo na biyu a babban birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Menene makomar kuɗin ƙasashen AES wanda mutane ke ta raɗe-raɗin cewa insha Allah za a yi magana su dangane da wannan taro? Za mu tattauna wa'innan batutuwa a cikin wannan shirin namu na yau. Amma kafin nan, bari mu fara duba dangane da irin abubuwan da aka yi masu matuƙar muhimmanci a wajen wannan taro karo na biyu na shugabannin ƙasashen AES. Bari mu fara da babban abin da ya ɗauki hankalin manya-manyan ƙasashen duniya, musamman ma tare da ƙasashenmu na Afirka, shine buɗe babban bankin ƙasashen AES wanda za su riƙa zuba hannun jari da ma duk wata dukiyoyinsu na ƙasar. Wannan banki dai da aka buɗe shi a wannan taro wanda aka gudanar a ranar jiya na ƙasashen AES. Shugabannin ƙasashen AES ɗin guda uku ne suka halarci wajen wannan babban banki. Kamar yadda kuke gani, isowarsu tare da manya-manyan maƙarraban ƙasashen AES sun halarci wannan wuri ne domin buɗe wannan bankin a hukumance wanda zai fara aiki. Kamar yadda kuke gani, a bisa al'adance idan za a buɗe wani babban kamfani ana gudanar da irin waɗannan abubuwa. Shine kuke gani kowane shugaba yana riƙe da almakashi, ma'ana dai tare suka buɗe wannan babban kamfani na ƙasashen AES. Wannan kamfani bayan buɗe shi, shugabannin sun shiga cikin shi suka kai ziyarar gani da ido. Ga inda kuma suka iso domin buɗe plaque na wannan babban kamfani ɗauke da rubutu da ranar da aka buɗe wannan kamfani domin tarihi. Domin irin wannan abubuwa abubuwa ne wanda a zuwa gaba za su zama tarihi a cikin ƙasashenmu na AES. Wannan al'amari ya ma al'umma da dama daɗi, duba da cewa shugabannin a duk inda suka kai ziyara a cikin wannan babban kamfani tare ne suke kaiwa domin ganin wannan kamfani kamfani ne wanda zai fidda ƙasashen AES daga cikin wani yanayi na ƙunci, kamfani ne wanda zai taimaka ma ƙasashen AES domin samun ci gaba mai ɗorewa. Tuni dai al'ummar ƙasashe da dama sun fara ɗumi dangane da wannan al'amari wanda ya faru a cikin ƙasashen na AES, inda suke ganin lallai fa ƙasashen AES sun ɗauko hanya mai ƙullewa. Bayan kammala ziyara, sun kai ziyara a ko'ina a cikin wannan babban kamfani na ƙasashen AES wanda ƙasashen AES za su riƙa zuba jari domin tabbatar da ingancin tattalin arzikin ƙasashensu. Abu na biyu kuma mai matuƙar muhimmanci wanda ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasashen AES wanda aka gudanar a wajen wannan taro, bayan kammala bikin buɗe wannan babban banki, shugabannin na ƙasashen AES sun wuce har zuwa babban gidan talabijin na ƙasashen AES wanda aka buɗe a ranar da aka gudanar da wannan taro. Shugabannin na ƙasashen AES sun gudanar da abubuwa masu matuƙar muhimmanci domin ci gaban ƙasashen na AES. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar yankin ƙasashen AES da ma Afirka gaba ɗaya shine irin gudunmuwar da suka bada wajen tabbatar da cewa sun riƙa yaɗa labarai na gaskiya a cikin gidajen talabijin su na ƙasashen AES. Wannan mataki da shugabannin ƙasashen AES suka ɗauka na buɗe babban gidan talabijin da gidan rediyo na ƙasashen AES domin yaɗa labarai na ci gaba abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasashen na AES. Sun yi dogon tunani ne duba da cewa ƙasashen da ba sa shiri da su, ƙasashen da ba sa son ci gaban su, mafi yawanci su ne suke da manya-manyan gidan yaɗa labarai na duniya. Don haka ba za a taɓa yaɗa irin ci gaban da ake ci gaba da samu a cikin ƙasashen AES ba. Suka yi tunani da hangen nesa na ganin cewa ya zama wajibi ne su ƙirƙiri wani babban gidan talabijin da gidan rediyo na ƙasashen AES wanda duk duniya za ka iya kama shi kuma za ka iya kallon ci gaban da ake ci gaba da samu a cikin ƙasashen na AES. Wannan lamari mutane da dama da manya-manyan masana sun hango, sun ce wannan al'amari ya yi matuƙar daidaituwa da cewa lalle ya zama wajibi a ce idan ƙasashe suna son ci gaba, ya zama wajibi su mallaki gidajen kafafen yaɗa labarai. Domin waɗannan abubuwa da su ne ake yaƙar wasu ƙasashe, ana yaɗa abin da ake so a gani, wai ba wai ci gaban ƙasashen ba. Don haka ne wasu suke ganin cewa wannan tsari fa na shugabannin ƙasashen AES tsari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce al'ummar ƙasashen AES sun ba waɗannan shugabannin goyon baya 100% domin suna so su kawo sauyi ne a cikin ƙasashen na Afirka. Abu na uku wanda aka ƙaddamar mai matuƙar muhimmanci shine wanda ƙungiyar ƙasashen AES ta yi sabon shugaba. Ma'ana dai za a cewa yanzu ba shugaban ƙasar Mali ba ne Assimi Goita, ba shi ke jagorantar ƙungiyar ƙasashen AES ba. An naɗa shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore a matsayin shugaban ƙasashen ƙungiyar AES. Wannan al'amari ne wanda zai kawo ci gaba mai matuƙar muhimmanci domin sun yi tsarin da cewa wannan mulki na ƙasashen AES duk shekara za a juya ya tafi ga wata ƙasa daban. Kamar yadda ku gani, shekarar da ta gabata shugaban ƙasar Mali ɗin Assimi Goita shi ke jagorantar ƙasashen AES. Bayan kammala taro zama na biyu, yanzu an wakilta shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Wayannan shugabannin fa su ba mulkin ba ne ke gabansu, duba da cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani tare da Assimi Goita duk sun girmi Kaftin Ibrahim Traore, amma bisa tsari na iya mulki da kyautata adalci suka ɗauki wannan matsayi mai matuƙar muhimmanci aka ba Kaftin Ibrahim Traore, wanda suna gani wasu na ganin cewa Kaftin Ibrahim Traore lalle zai fi ɗaukan matakai masu zafi dangane da shugaban ƙasar, dangane da tsohon shugaban ƙasa wanda ya kammala wa'adin shi na farko kenan. Wasu na ganin Kaftin Ibrahim Traore yana yin abubuwansa ne da zafi-zafi ba tare da sassautawa ba, zai riƙa ɗaukan mataki nan take a duk lokacin da ya ga wani abun da ya dace. Wasu kuma na ganin cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ne ya cancanci wannan matsayi. Wannan kuma abin da wasu ba su sani ba, wannan matsayi dai waɗannan shugabannin suna shiryawa ne duk shekara akwai wanda zai wakiltar wannan ƙungiya ta ƙasashen AES. Shekarar farko dai Assimi Goita ne shugaban wannan ƙungiya ta ƙasashen AES. Shekara ta biyu kuma ga nan an naɗa shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore. Ana sa ran taron da za a gudanar karo na uku a ƙasar ta Burkina Faso za a yi shi ne za a miƙa ma shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Sai babban abin da al'umma suke gurin ji daga ƙasashen AES shine maganar buga kuɗin ƙasashen AES, wanda wasu suna ganin cewa a cikin wannan taro wanda za a gudanar a ƙasar ta Mali za a yi maganar buga kuɗi. To a gaskiya dai a iya abubuwan da muka bibiya dangane da wannan labarai, shugabannin na ƙasashen AES ba su yi magana dangane da buga kuɗin ƙasashen AES ba. Amma akwai wasu bayanai da suke cewa tuni ma an buga kuɗin, wasu abubuwa ne kawai ya sa ba a yi bayanin su ba ko kuma ba a kai ga fitar da wannan al'amarin ba. Domin fa buga kuɗi, kamar yadda mutane suka sani, ba abu ba ne mai sauƙi. Ko da an buga kuɗin, akwai wasu matakai wanda sai an take su ne sannan kuɗin za su fara aiki. Ta yadda za a kai ƙasa kuɗaɗen ƙasashen duniya, ƙasashen duniya su riƙa yarda za su yi amfani su ɗauki waɗannan kuɗaɗe a matsayin kuɗi na ƙasashen AES. Ko da ƙasashen AES suna so su tai su siyo wasu kayayyaki da waɗannan kuɗaɗen na duniya, to ƙasashen za su yarda su riƙa amsar waɗannan kuɗaɗe a matsayin kuɗaɗe na ƙasashen duniya. Don haka ne wasu ke ganin cewa a wannan lokaci ne ya kamata a ba waɗannan shugabannin, duba da cewa shugabanni ne masu hangen nesa wanda nan da ɗan lokaci kaɗan za su iya kammala duk abin da suka yi niyyar tsarawa. Duba da cewa irin ayyukan da suka gudanar cikin shekara 2 na kafuwar ƙungiyar ƙasashen AES sun cimma nasarori da dama wanda mutane har sun yi mamakin irin waɗannan abubuwa wanda suka cimma. Idan kai kana bibiyan mu a wannan channel ɗin, ka bibiyi bidiyon mu na baya, mun yi cikakken bayani dangane da irin nasarorin da ƙasashen AES wajen abu 12 da suka ƙirƙira a cikin shekara 2 na hawan su mulki, a cikin shekara 2 da kafuwar ƙungiyar ƙasashen AES. Don haka ka shiga cikin channel ɗin ga tamu, za ka tarda bidiyon, za ka ji irin nasarorin da shugabannin suka samu a cikin shekara 2 kacal da hawan su mulki.